Khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amrayni, ba a taɓa ba annabi zaɓi a cikin al'amari guda biyu ga su ya ɗauki ɗaya ba ƙarfi da ɗai, illa ikhtara aisarahuma, sai ya zaɓi mafi sauƙi daga ciki. Sai dai malam ya kuɗi isman, matukan mafi sauƙi nan bai zama akwai ɗaukar zunubi ba. Fa in kana isman, ya zama zunubi, to kana ma'alar nasu, zai zama shi ne mafi nisan. Sannan wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taɓa azabtar da wani don an masa laifi ba, li nafsihi, don kansa, in dai shi ne duk abin da aka yi masa, bai taɓa azabtar da wani don wannan ba. In kaga ya yi fushi, illa an tunta hurmatullah, sai in an keta alfarman Allah, bayan da kimu zai azabtar lillahi, don Allah ba don shi ba. Wani ya sallallahu alaihi wasallam, ai ruwa ce manzon Allah tsira da aminci da barkare shi, lamma kusira rubaiyatuhu wa shujja wajhuhu yawma Uhud shaqqa zalika ala ashabi. An ji yaƙin Uhud, wani daga cikin kafirai ya karya haƙoran gaba na annabi, ya rotsa masa kai, ma'ana ya fasa masa goshi a ranar Uhud kenan. Wannan abu ya yi masa mai kunci mai tsanani. Wa qala Allah law da auta alaihim, da kai mummunan addu'a kan su ma da ya fi. Wa qala, sai annabi ya ce inni lam ub'as la'ana, ba aiko ni dan dinga la'anan mutane ba, walakin ni, amma ni ba isu an aiko ni ne da'iyan ila ra'iyan, mai kira zuwa ga Allah, wa rahmatan, kuma rahama ne. Farkon masu mummunan du'a'i, abin da zai ce Allahumma hadi qaumi, Allah shirye da mutane, fa innahum la ya'lamun, su ba sani ba. Wa ya riwaya an Umar radiyallahu anhu annahu qala, ya faɗa a cikin sashin kalamihi, maganganunsa, bi abi anta wa ummi ya rasulullah, da kace ba za ka yi musu addu'a ba, ka zamo ban uwana da ubana su zamo banza gare ka ya rasulullah. Ai laqad da anu ala qaumi, ga annabi Nuhu nan shi ma ya mummuna addu'a kan mutanensa, kai ya ba kai ba. Fa qala, annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kar ka bar kowane gida a ƙasa na kafirai. Law da ata alaina wa law da auta alaina, da kai mummunan addu'a kan mu misla irin na annabi Nuhu, la halakana, da mun halaka bi in ya har ƙarshen mu. Ga shi muna ganin abin da aka yi maka. Walaqad wudi'a zaharuka, an taka bayanka, wa udmiya wajhuka, aka sa fuskan ka yi jini, wa kusurar rubaiyatuka, an karya maka haƙorin gaba. Fa abaita, duk wannan bai sa ka wani irin na Nuhu ba, ka ki an taqula, ka faɗi wani magana, illa khairan, sai alkhairi. Wa qulta, kace Allahumma ghfir li qaumi, Allah gafarta mutane na, fa innahum la ya'lamuna, su sani ba. Qala al-qadi Abul Fadl waffaqahu Allah, unzur, ka duba zuwa wannan kalma na annabi, ma fi hadha al-qawl, na wannan maganganu, min jima'il fadli, na taruwan falala, wa darajatul ihsani, da darajar na kyautatawa, wa husnul khuluqi, da kyakkyawan ɗabi'a, wa ƙaramin nafsi, da karamcin rai, wa ghayati sabri, da matuƙan haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal hilmi da domin lam yaktasir sallallahu alaihi wasallam, maimakon annabi ya shiru kawai ma bai ce komai, bai taƙaitu akan shirun ba,